Tun da aka faɗi 99 zuwa yau da mu ake yi. Kuma akwai wani abu da wani zai kai da Kwankwason ma, sai da muka gama gina shi. Nawa ka kashe wa Kwankwason? Ba za mu bi duk wanda yanzu muka taɓa bi a baya ba. Canji muke so. Matasa sun ce a faɗa a ji. Da kuɗin Uba Sani ya fito takara ta sanata, muna roƙon da ɗan Kwankwasiya da ɗan PDP da ɗan ADC da ɗan kowace jam'iyya, muna roƙon addu'a a gare shi. Kuma mu ƙofa a buɗe take, za mu zo har gidanka mu kwankwasa ma. Mun fito ne muna nema a wurin Allah.
Ciki da Gaskiya.
Kamar yadda aka sani, yau Lahadi 18 ga watan 1, muna wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala godiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kuma muna wannan gidan TV mai albarka, Matashiya TV. Ubangiji Allah ya ƙara haskaka shi a cikin Najeriya da tarayyar duniya ma baki ɗaya. Kamar yadda jama'a suka sani, mu dai kullum aka gan mu a cikin wannan gidan TV, magana ce muke zuwa ne akan harkokin ci gaban al'ummar jihar Kano, ko kuma musamman matasa na jihar Kano akan harkokin siyasa. Kullum idan yana nuna cewar muna gaya al'umma Gawuna ya shirya, Gawuna yana nan. To yau kuma akwai wata sabuwa, wata sabuwa. Al'umma sun ankara cewa Mai Kuɗi Uba Sani ɗan tawaye ƙaramar hukumar Nasarawa zai iya, don al'umma ne suka zo suna gaya mana mai kamar zuwa kan aika. To a yadda muke a cikin wannan tsari na siyasa, matasa sun zo suna gaya mana cewar tunda Allah ya kawo lokaci, akwai kuɗi a hannunmu, to lokaci yayi da za mu fasta mu bana mu shiga gaba, su za su bi mu a baya, domin mu ɗaya da tutar takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mai Kuɗi Uba Sani as a candidate of Kano Central 2027, in Allah Ubangiji ya kai mu da rai da lafiya. Kuma babu gudu babu ja da baya. Kuma muna yin godiya ga Allah, muna gode wa al'umma, domin al'umma su ne mu, mu kuma mu ne al'umma. Don haka wannan lokaci ya yi, Mai Kuɗi Uba Sani, as from today, as from today muke gayawa. I tell people something about Mai Kuɗi Uba Sani. As from today, ina takara ta sanata a ƙarƙashin jam'iyyar APC Canji, ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Wannan shine muka zo mu gaya al'umma cewa mu matasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC mun fito takara ta sanata, domin mun ankara cewa Allah ne ke yi, ba wani ba ne yake bayarwa. Kuma mun shirya da abin da ake yi zami domin mu amsa kiran al'umma. Mun tambayi al'umma, sun gaya mana cewar in mun je wurin za mu iya zama masu amfani a cikin al'umma. Kuma sai muka yi tunani muka ga ai duk waɗanda ma suka zama ɗin mu ne suke zuwa mu tsaya musu. Baka da ko sisi za ka zo mu tsaya ma, matasa su ɗaure ma gindi. Duk ba ga su nan ba, musamman wayannan mutanen 'yan Kwankwasiyan nan na yanzu da suke ta fafa, suna kaza, suna kaza, suna menene. Ko ƙwandala ba ka da ita, matasa za su zo su tsaya ma su ce sai kai. Amma in ka zama, ka zama ɗan iska. To yau matasa sun waye, sun ankara cewa tafiyar ta matasa ce. Musa muke gaya al'umma cewa siyasa ba a bar banza ba ce, siyasa aba ce mai tarihin gaske, siyasa kuma wata aba ce da in dai ana so a yi achieving ɗin wani abu a rayuwa, to in an jingina da ita, Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai iya ba da nasara a yi wasu abubuwa da za a taimaka wa na baya da suke tasowa.
Me yasa ka yanke shawarar shigowa takara a wannan lokaci?
Alhamdulillah, Mai Kuɗi Uba Sani ɗan tawaye ya fito takara a wannan lokacin. Mun sha wuya ne a cikin harkokin siyasa. Ɗan ƙyanƙyasa ma abu ƙalilan daga ciki. Mu muke gina 'yan siyasa, domin kowaye kai in ka fito takara, in dai a ƙaramar hukumar Nasarawa ne ko a jihar Kano, Saboda tawagar da take bayan mu da ni fa mutane su gane ma, yau ina so in yi wata magana, abin da yara ba sa ganewa har yanzu, ko kuma 'yan Kwankwasiya ba sa ganewa. Akwai fa wani yanki a ƙaramar hukumar Nasarawa a yanzu halin da ake ciki, Umar, kuma akwai zaɓaɓɓun yaran Kwankwasa a wurin. Ni kuma ba zaɓaɓɓe ba ne, ɗan kasuwa ne, amma ni nake mulka yankin. Tutar Nasiru Gawuna ake ɗagawa a yankin, kuma ba ma son mu ga wanda yake sa ko hular Kwankwasiya ba a sawa a yankin, saboda yanki ne da ya kama unguwar Murgayi, Alhaji Uba Sani Murgayi, former ɗan majalisa mai wakiltar Fage da Nasarawa, mahaifina kenan. Don haka a yanzu matakin da ake ciki, mutane su ankara, wannan takara ba mun fito ta ba ne da wasa. Duk abin da ake yi, za mu iya ƙoƙarinmu na wurin mu gaya wa Allah Ubangiji, domin rayuwarmu da duk wani abu da za mu zama a hannunsa take. Domin wayancan mutanen sun koya mana darasi, musamman Kwankwaso. Mun yi abubuwa da shi waɗanda ya kamata a ce mu mun zama wasu, amma ba su mai da mu 'ya'ya ba, ba su mai da mu duk wani abu da ya kamata ba. Kuma ba suna mantawa mu ne al'umma, domin duk wanda yake da wani yanki da in ya ba da umarni ranar zaɓe ake cin zaɓe a wurin, a cikin siyasa ba ƙashin yarwa ba ne. Amma sun manta da haka, sai an rage wata 3, wata 6 siyasa, sannan za su fara zuwa suna gaya mana mu gaya al'umma. To mu ma yau muna gaya musu, in dai dan Allah suke zuwa ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaɓar Ƙaura Goje da Gama, su ce mana cikin dare ga buƙatar su, kuma mu zo mu kira, domin ba za su iya zuwa wurin yaran su kaɗai ba, sai sun haɗa da mai kuɗi Uba Sani jagora, domin ni nake jagorancin wannan yankin na siyasa, kuma muna ɗaga tutar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne a wannan. A nan muka duk inda ka gama a jihar Kano mun je mun kai tutar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ne mai gidana. To sai da muka ɗaga ta a wannan unguwar, muka tabbatar mun haɗa kan matasan wannan yankin. Don haka yanzu muna wa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala godiya, ba za mu bi duk wanda yanzu muka taɓa bi a baya ba. Canji muke so. Matasa sun ce a faɗa a ji. Mai kuɗi Uba Sani ya fito takara ta sanata. Muna roƙon da ɗan Kwankwasiya da ɗan PDP da ɗan ADC da ɗan kowace jam'iyya, muna roƙon addu'a a gare shi. Kuma mu ƙofa a buɗe take, za mu zo har gidanka mu kwankwasa ma. Mun fito ne muna nema a wurin Allah, amma muna neman addu'a a gare ka, muna neman goyon bayanka. In jaddara ce a kanka, ba za mu ce ma ka daina saka ba. Mu lokaci yayi da muka daina. Ya kamata kai ma mu fahimce ka, kai ma akwai lokaci da zai yi, in Allah ya so ya yarda za mu ga mun haɗu da kai a wata kwana, domin Kwankwasa baya ganewa, ƙarya ne. Abba Kabir Yusuf gwamnan yanzu, magana ake yi ta Allah, in dai ana so Kano ta ci gaba, to fa Abba sai ya bi gwamnati, tunda baba ma da babansa ai. Amma kai Kwankwasa, ya mutum zai zo, mutan jihar Kano ne fa suka zaɓe shi, to shi ba zai je inda ake approval a samo wa jihar Kano ayyukan ci gaba ba, kawai ya zo ya tsaya yana rigima saboda kana a Kano dama za a ci president din? Ai a Najeriya ne. Kuma Kwankwasa bai shirya sama yaran kwan ba ga structure nan ya kafa ba, 44 local government suke da ita. Amma ni ne kuɗi ba sa ɗan tawaye, na fi duk wani ciyaman da yake a Kwankwasiya, musamman na ƙaramar hukumar Nasara, na fi shi motsi, na fi shi motsa matasa. Ai ba giran nake da shi ba, dan abin da Allah yake bamu ne a kasuwanci da yaran mu, wancan ya farauto can, wancan sai a zo a haɗa ya ce a taimakawa ne, sai a zo a haɗa ya ce a taimakawa ƙungiya kaza. Haka ne tsarin. Amma Allah ya ba ku dama, kwakwalwarku ta toshe. Ka yi abin da in ka wuce za a ce a ɗora daga inda ka tsaya. Su gane mai kuɗi Uba Sani ɗan tawaye ba sa'ansu ba ne a siyasa, kawai kallon su muke yi. Mun je inda muka yi musu wayo, duk inda aka raka su, su Kwankwasan, su Abdullahi Umar Ganduje, iyayenmu kenan, duk inda aka raka su aka je aka dawo, tunda aka faɗi 99 zuwa yau da mu ake yi. To kuma akwai wani abu da wani zai kai da Kwankwasan ma sai da muka gama gina shi. Nawa ka kashe wa Kwankwasan dan ka zama shugaban ƙaramar hukuma? Nawa ka kashe mai?